Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya tabbatarwa da DW Hausa. Ya shaida mana cewa fitaccen malamin addinin ya rasu ne a safiyar Alhamis ɗin nan a garin Bauchi. Allah ya albarkaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi da 'ya'ya da dama. Khalid Abdullahi Zaria, wanda ya rubuta littafi na musamman kan rayuwar malamin, ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi na da 'ya'ya 95, 48 daga cikinsu mata ne. A cikinsu akwai guda 77 sun haddace Alƙur'ani. An haifi fitaccen malamin addinin Musulunci ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ke jagorantar ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, da ake hasashen shekarunsa sun haura 100 kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Tuni wannan labarin ya jefa gaba ɗaya duniyar Musulunci a Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma, musamman ma mabiyansa, almajiransa da 'yan uwa cikin jimami. Tun yana ƙaramin yaro ya fara karatun Alƙur'ani ƙarƙashin jagorancin mahaifinsa Alhaji Usman Adam, har ya haddace Alƙur'ani mai tsarki kafin ya girma. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi karatu a wajen malamai irin su Sheikh Usman Zangon Bare Bari da Sheikh Abdulkadir Zaria da Sheikh Abubakar Atiku. Sannan daga baya ya karɓi ɗarikar Tijjaniya tare da zurfafa iliminsa a fannin tafsiri da hadisi. Marigayi Sheikh Dahiru Bauchi ya kwashe shekaru da dama yana gudanar da tafsirin Alƙur'ani tun wajen shekara ta 1950, jim kaɗan bayan da ya yi auren fari a shekara ta 1948. Ƙarfin iliminsa da tasirinsa a ɗariƙar Tijjaniya ya sa ya yi nasarar samar da mutane fiye da 140,000 da suka haddace Alƙur'ani a cibiyoyin da ya gina a Najeriya da sauran ƙasashe, a cewar rahoton jaridar Daily Trust da aka wallafa a shekara ta 2022. Da fatan Allah ya gafarta masa. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.